Sauraro, yanzu dai kai tsaye muna tare da ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Gabas ta Arewa, kana shugaban kwamitin ilimi na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Honorable, barka zuwa cikin wani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, yau ɗin nan ne wata da wani ayari mai ƙarfi ya ziyarci a ƙaramar hukumar mulkin Maru don kai ziyara kan ibtila'in da ya afku. Kamar ya ka ji na wannan ayari?
To, alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki irin yadda wannan ayari na tawagar 'yan majalisa da kuma ma'aikatan majalisa sun ka karrama ni, sun ka mutunta ni, sun ka rake ni gida domin wurin jaje da kuma gaishe-gaishe na rasuwa da an kai. Alhamdulillahi, na ji daɗi gaskiya, na yi farin ciki. Abun alfahari ne ga duk ɗa a ce yana zuwa gida ne kuma har wani ya ji sha'awa ya bi shi ya rake shi. Shi nuna cewa lallai tabbas akwai kyakkyawar alaƙa da kuma mutuntawa tsakaninmu.
Ka ce sun ta gaishe-gaishe, me ya faru?
To, alhamdulillah, kamar yadda muka sani, akwai wani shugaba namu kuma yayanmu, kuma ma'aikacin jarida ne da kuma ma'aikacin UNICEF. Allah ya jarabce shi da yin gobara jiya da dare, kuma cikin gobarar nan har yaran shi guda biyu sun rasu. So yana ɗaya daga cikin abin da ya kai mu mu yi gaisuwa kuma mu yi jaje na yan uwa da abokan arziki da kuma ibtila'u wanda sun ka ta faruwa baya na wasu na harin 'yan bindiga da kuma waɗanda su ma wasu suka rasu ta hanyar rashin lafiya da sauransu.
To, kamar su waɗannan da aka kai wannan, me ake kira ka gare su, su jama'a ƙaramar hukumar mulkin Maru, na su ci gaba da yin addu'o'in samun nasarar tsaro da kuma ita gwamnati mai ci yanzu?
To, alhamdulillahi, kusan wannan ina ganin ba har sai an ce yanzu a yi addu'a ba, babu abin da ya rage mana face addu'a. Duk abin da ya tsanani dai maganin shi Allah, kuma Allah yana son mai roƙon shi, kuma Allah yana jin tausayin bawan da ya tsaya ce, "Ya Allah, bani da kowa, bani da komi, dubara ta ɓace man sai gare ka," to Allah yana mishi mahita. So a matsayina na wakilin su kuma ɗaya daga cikin su, ina kira gare su cewa mu ci gaba kuma mu duƙufa da yin addu'o'in samun zaman lafiya da walwala da kuma yalwar arziki.
Akwai wani saƙo gare ka?
To, alhamdulillahi, saƙona na ƙarshe ga al'ummomi na wannan yanki namu na Maru ta Arewa shine, kamar yadda muka gani, gwamnati tana iyakar ƙoƙarinta wurin ganin cewa duk abin da ya shafi al'umma, inda aka kashe dukiya a kashe dukiya, inda gwamnati ya kamata ta ɓata lokaci ta ɓata lokaci domin ganin cewa rayuwa ta inganta, jama'a sun samu walwala da tsaro da zaman lafiya. So ina kira ga jama'a ta, kamar yadda na sani kuma akwai fatan alkhairi a tsakanin mu, su ci gaba da mana wannan fatan alkhairi da kuma addu'o'in ganin cewa abubuwa sun inganta, komai ya dawo hayyacin shi, an samu zaman lafiya da yalwar arziki da kwanciyar hankali, kasuwanci, noma, kiwo, zumunci ya dawo. So ina fatan cewa za su ci gaba da wannan addu'o'i da fatan alkhairi kamar yadda suka saba yi. Kuma muna godiya akan haɗin kai da mutuntawa da suke tsakaninmu da su kuma tsakaninmu da wannan gwamnati. So muna godiya, Allah ya saka mu da kowa da mafificin alkhairin shi, kuma mun gode, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.